Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya dawo riƙe da wani ƙaramin coffee table a hannun shi, ya maida kofan ya rufe, ya taho har gaban gado, ya ijiye coffee table ɗin nan a gabanta dab da ita, ya zauna a kai, ya kalle ta yadda kanta yake a ƙasa, ya bi eyelash nata da kallo. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kanta yake a ƙasa, ya bi eyelash nata da kallo kafin nan ya ajiye hannayen yatsunsa a fuskanta, ya ce, "Hello, Mrs. Mahir, a bani abinci na." Yadda yi maganar looks so adorable. A hankali ta ɗago idanuwanta ta zuba mai. Lumshe mata idanuwa yayi, ya buɗe, ya kai hannuwan shi ya ɗauki cokali, ya ce, "Wanne zan fara ci daga ciki?" You say, Mahir Obe. Da idanuwanta ta nuna mai shinkafa, hakan yasa ya kai cokalin ya cika shinkafa a ciki, ya ɗebo ya kai bakin shi. Wallahi mantawa yi da all his problems. Dama an ce good food na mantar da kai duk matsalolinka na rayuwa. Murya can ƙasa ya ce, "My wife is the best cooker ever." Ɗauke kai Yasmin ɗin ta yi, ƙirjinta na bugawa dum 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 har lokacin saboda yadda ƙafafuwan shi ke taɓa juna. Gashi babu riga a jikin shi, sai tawul shi kaɗai ne ɗaure a jikin shi. Ko yaya ma idanuwanta suka sauka akan ƙirjin shi da akwai wasu kwantattun gashi a kai, sai ta ji gabanta ya sake faɗuwa. Wani abun na yi mata kuma yawo a can cikin jikinta. Kusan rabin abincin ya yi kafin nan ya ɗaura hannuwan shi a saman nata ya ce, "Juice, wife." Wani irin shocking ta ji, da sauri ta jaye hannuwanta har sai da ma ya kalle ta. Cup ta ɗauka ta tsiyaya masa juice ɗin, ta ɗauka ta miƙa mai ba tare da ta kalle shi ba. A hankali ya saka hannuwa ya karɓa, ya kai juice ɗin nan bakin shi. Yana wani irin kallon ta tun daga fuskanta har zuwa saitin gabanta. Yau dai haka ta dinga jin wani abu na mata yawo a jiki. Kusan rabin abincin yayi kafin nan ya ɗaura hannuwan shi akan nata. Oh Allah. Ta miƙa mai, a hankali ya saka hannuwa ya karɓe, ya kai juice ɗin bakin shi, yana irin kallo tun daga kan fuskanta har zuwa kan wuyanta. Yana bi yadda numfashinta ke fita da sauka kafin na a hankali ya sauke idanuwan shi akan boobs nata. Wani kalan ƙwarewa yayi, ya hau tari da wani irin sauri. Yasmin ta juya, hannu ta saka ta karɓi cup ɗin daga kan bakin shi, kamar ma za ta fashe masa da kuka haka ta ce masa, "Sannu." Ganin yadda ta yi yasa kamar ma da gaske kawai dai yayi tambul ya faɗi a ƙasa yana tarin ƙarya. Wani kalan ihu Yasmin ta yi, "Mahir!" Ta sauke tiren abinci a ƙasa, da sauri ta sauka daga kan gado, ta biyo shi a ƙasa, ta kai hannayenta guda biyu ta ɗago kan shi ta kai zuwa ƙirjinta kamar ma ta ɗauki irin ƙaramar yarinya ɗin nan. Ta manna kanshi a ƙirjinta sosai saboda hannunta ya kai inda yake take bashi kariya da rarrashi. Hakanan shi kuma ya ɗauki hannuwansa ya manna a bayanta, ta kai hannuwanta bayan shi da sauri tana bubbugawa a hankali tana cewa, "Ka tsaya, ka tsaya, ka ji, daina buga bayan, daina buga bayan shi." Yasmin ɗin ta yi jin tarin ya ɗan daina a hankali a hankali, tunda tana ce ma tarin ya tsaya. Ta kalli fuskan shi yadda ya manna a ƙirjinta, yayi lamo kamar ma wani ɗan ƙaramin yaron ta. Idanuwan shi na nan yana lumshewa kamar ma yana shirin yi mata bacci a jiki. Ɗan ƙoƙarin ture shi kaɗan ta fara yi, feeling uncomfortable. Murya can ƙasa da ke rawa-rawa kaɗan kaɗan ta ce, "Ka sake ni in tashi da in tafi ɗakina." Kamar ma ba da shi ta yi magana ba. Wani kalan manna kan shi a abun nan nata. Yana mugun faɗuwa ƙirjin nata da ta ji kansa a abun nan nata. Gabanta yayi wani ɗago abun nan, da sauri ta ɗaura kan fuskan shi za ta ture lips nata na rawa sosai ta ce, "Me me me kake haka ne?" Tana buga bayan shi, murya na rawa sosai kamar ma wacce ke gab da fashewa da kuka saboda tausayin shi ta ce, "Sorry, sannu, ka ji, ka daina. Ka ƙware ne, sorry, sorry ko?" Wani kalan lumshe idanuwa ma ɗin yayi yana sake manna kanshi sosai a ƙirjinta da ta feeling her. Recently exposing boobs ɗinta nan na wani soft formless ta saka, irin kamar ma wanda ma ba a saka ɗin nan ba. Babu shamaki da boobs ɗinta, yana shaƙan ƙamshi kuma yana mannawa yana jin laushi da take yi da yana mantar da shi duniyan da ya kasa ƙara sama. Today ta yi. Yana wani kalan tura fuskan shi a ƙirjinta gently dai ta ji hannuwan shi ɗaya a cikin riganta a baya, kawai dai ya kwance abun nan na brassiere ta, kawai sai ya cire hook ɗin. Yasmin ta yi ta kai duka hannayenta guda biyu ta baya ta kama hook ɗinta.
Hannun shi ta ce, "Me haka? Me kake ƙoƙarin yi?" Kaman ba da shi take ba, ɗayan hannuwan shi ya kai ta wuyan rigan ta baya ya zare igiyoyin hannun brassiere ɗinta guda biyu. Daga nan jakan da suke a ruɗe kawai suka abun nan. Yasmin ta saki hannuwan shi da ta riƙe da farko, ta kai hannayenta saman bayanta za ta kama ɗayan hannun shi. Hakan yasa ta ƙara turo ƙirjinta gaba, jikinta ta ko ina rawa yake. Ɗayan hannuwan shi da shi ya yi amfani, she just let go of Mahir, ya sa ta gaban riga ya mamaye ta, ya fisge bra ƙasa, abin suka fito. Ya wurgar da brassiere ɗin akan ƙasa. "Ammi!" Yasmin ta kurma wani kalan uban ihu da ya sa da sauri Mahir ɗin ya ɗago kanshi ya mata wani mugun kallo tare da ɗaura hannuwan shi akan bakinta. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke Ammi kike kira a nan?" Sosai jikinta ke wani kalan rawa, abun maganin ban tausayi da dariya. Idanuwanta sun cicciko da hawaye. Sauke idanuwa ya a ƙasa ya kalli gaban riganta, bai taɓa ganin tana da nono har haka ba. No, shi bai ma ba ma ya kunce hook ɗin ba ne dan ma ya abun nan ba. Ihu Yasmin ta yi, ta kai duka hannayenta guda biyu ta baya ta kama hannun shi ta ce, "Mm mm." Haka nan hannunsa da ta riƙe da farko ta kai hannayenta saman bayanta za ta kama ɗayan. Hakan yasa ta ƙara turo abun nan. Ya mata wani kalan mugun kallo tare da ɗaura hannuwan shi akan bakinta. Cikin kakkausar murya ce, "Ke!" Sosai jikinta ke wani kalan rawa, abun maganin ban tausayi da dariya. Idanuwanta suka cicciko da hawaye. Sauka idanuwan shi a ƙasa ya kalli gaban riganta, bai taɓa sanin tana da nono har haka ba. No, shi bai ma kalle ta ba, balle ya ma san cewa nononta sun girma haka. Boobs ɗinta a tsaye ƙirƙir kamar ma ƙwallo guda biyu, ga kai da suka yi shooting out sosai. Ta saka silk riga. Bai taɓa jin yana sha'awan abu kamar yadda yake jin yana masifaffen sha'awan Yasmin a yanzu ba. Ɗago idanuwan shi yayi ya mata wani kalan ɗan iskan kallo. Cikin wani kalan kaya babu komai ya ce, "Ashe kin girma haka?" Zaro idanuwa Yasmin ta sake da suka ciko da hawaye, tana ƙoƙarin tura hannuwan shi, tana tutture su daga bakinta don ya bar ta ma ta yi magana. A wani kalan hankali ya ce, "Just shekaru 20 amma kika yi wannan girma? Let me help you. Na sa ki ƙara girma ko? Kuma kika min ihu a gidan nan ko? Sai na kai ki gidan nan da akwai karnuka su ki fito su kito ki." Fashewa da kuka Yasmin ta yi sosai tana kallon shi. Zare hannuwan shi yayi daga bakinta kamar majira take. A mugun ruɗe ta ce, "Zan tafi, ya Mahir." Dan shiru yayi jin yau ne rana na farko da ta kira shi da ya Mahir. "Tashi ki tafi," ya faɗa a hankali. Da wani irin mugun sauri ta miƙe tsaye, ta kai hannayenta duka biyu tana kare nononta da shi. Da suka yi carko-carko suna ta motsi suna bouncing saboda tashin da ta yi dan babu brassiere da ke riƙe da shi. Dama abin gwanin ban kunya. Ta juya da sauri za ta tafi, ganin yadda Mahir ɗin ke kallon gaban rigar nata kamar tsohon maye dum. Ta ga ɗakin ya koma baƙi ƙirin, ya yi duhu sosai, ƙirjinta ya dukan uku uku. Ƙara ta yi da sauri, ta zata ƙofa kawai ta ji ta Mahir ya kwanto bayanta kawai dai kamar ma daga sama. Ta ji duka hannayen shi ma ya kulle su ta saman nononta. Cikin wani irin yanayin murya ya ce, "Let's sleep, baby." Kamar ba mutum ba. Cak kawai dai ta ji ma ya ɗaga ta ya manna ta a bango. Ya mannu da jikinta sosai. Fashewa da kuka ta yi sosai kamar yar baby da ta tsorata. Ta ce, "Me za ka min? Ka bar ni na tafi." Yatsan shi ya ɗaura akan bakin nata da ke rawa sosai ya ce, "Murza lips ɗin." Yana murzawa, yana murzawa, so soft and moist. Da wani irin nakin raw voice ya ce, "I can't." A mugun tsorace hawaye na dangarowa daga idanuwan Yasmin ta ce, "Why?" Sosai yake kallon ƙwayan idanuwanta yana murza lips ɗinta. Duk da ɗakin duhu amma yana ganin yadda ƙwayan idanuwanta ke ƙyalli saboda hawayen da suka cika shi suke gangarowa da. Haka nan ya rinƙa yin abubuwa gashi nan Fatima ya yi magana yana ɗaura goshin shi akan abun nan nata. Haka nan ya rinƙa yi. Kan nata yana ta murzawa yana ta cewa, "I don't know what feeling ɗin is, amma all I know is I can never let you go har abada." Ya dage da yi ya ce ta yi shiru, still dai yana murza lips nata kamar ma mai yin tunani. Cikin wata iriyar ƴar ƙanƙanuwar murya ya ce, "I think abin da nake ji is." Hannun shi ɗayan ya ɗauki hannuwanta ya ɗaura akan ƙirjin shi ta ji yadda zuciyar shi ke bugawa. Murya can ƙasa ya ce, "Ina jin ƙyalƙyalin ƙaunarki a cikin zuciyata, Fatima. Ina jin shi yana tafiya." Wasu butterflies da ko da yaushe Yasmin take jin su a cikin jikinta ne idan tana tare da shi, yau ta ji sun Miƙe sun yi flying all over jikin. Jin abin da Mahir ɗin ya faɗa mata, sai ta ji ta ko ina yawo suke a jikinta. Lumshe idanuwan shi Mahir ɗin yayi bayan yayi magana, yana zare hannuwan shi daga kan lips nata ya sauke su ƙasa. Hannayenta da take ture shi da shi ya kama duka biyun a hankali ya kai su bayan shi. Cikin very very romantic light voice ya ce, "Just hold me tight and never let go." Sakin hannayenta yayi bayan ya kai su bayan shi, ya ijiye, ya dawo da nashi gaba, tallafo fuskan ta da duka hannayenta, ya ɗago fuskan nata sama ona ta yadda fuskan nata na kallon nashi. Wani kalan nishi take tana jin abun bata taba ji ba tunda take a gaba ki ɗaya rayuwanta. Daga ita sai Mahir a wannan babban flat ɗin, cikin ɗakin nan da yake da bala'in duhu, ya matse ta a bango a haka. Ba baba, ba wasu butterflies da koda yaushe ma Yasmin take jin su a cikin jikinta ne idan tana tare da shi, yau ta ji sun wani irin miƙewa suna flying all over jikinta jin abin da Mahir ɗin ya faɗa. Ɗayan ruwan rayuwanta, daga ita sai Mahir a wannan babban flat ɗin, cikin ɗakin nan da yake bala'in duhu, ya matse ta a bango a haka, babu baba, babu amme, babu kowa sai ita da shi. Hakan yasa zuciyanta ya ci gaba da ƙara ƙarfin bugawa dum dum dum. Wannan shine bayanin da Amin ta mata, maganan da ƙawayensu su yasa ake yi kenan, maganan da aka yi musu a Islamiyya. Daga ita sai mijinta, yau numfashinta da ƙanshinta da numfashinta yana haɗuwa, yana tafiya tare. Kuma a hankali hankali tana jin sense na breath ɗin shi. Kana ji tsarkakakkiyar yarinya that is not into any kind of form na drug, pure clean girl. Gently, kamar tafiyan slow motion, Mahir ya ɗauki lips nashi kan nata cikin whispering ya ce, "Fatima Ibrahim Mahir." Wani kalan ajiyan zuciya ya sauke kamar ma wani abu na jan shi. Gently ya shigar da bakinta cikin nashi. "Yasmin, ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. I am crazy about you. Na riga da na zama mahaukacinki. Yasmin, ina son ki da everything I've been ever had." Jikinta ya yi mugun yaushi. Ƙanƙame waist nashi sosai ta yi. She just don't want the movement to end. The kiss is making her bond with him even more. It's as if yanzu ne ma take ganin the real face behind his ruthless criminal and he's nothing but sweet lover boy. Wani irin nishi Mahir ɗin ya fara kamar na ƙaramin jariri, yana kissing nata kamar zai cinye mata duka duka bakinta. Ya samu yarinyar da bata shan ko tomtom ne, ballantana har bakinta ya bada wani abu daban. Saɓanin wanda yake sha, wanda bakin na da gaba ɗaya ya tattafi da ƙwaya da kayan shaye-shaye. Sakin fuskanta yayi, ya sauke hannuwan shi ɗaya a ƙasa. Ya shiga neme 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 neme, yana nemo me yake nemowa a jikinta oho, ni dai na ga hannun shi yana ta yawo a jikinta. Da sauri sauri kafin nan da wani kalan abun nan ya cafke abun nan nata na ɓangaren hagu. Kalan mugun murzawa yake musu tare da sakin bala'in ƙara a bakinta ya ji tayi. Aush! Rawa kafan Yasmin ɗin ya fara sosai, kafanta kaman ba zai ɗauke ta ba domin kaman tana jin zafi zafi, daɗi daɗi. Jin hannun Mahir kan a nononta, which feels strangely good. A ruɗe Mahir ɗin ya sauke ɗayan hannuwan shi daga kan fuskanta, ya kai da bala'in gudu ya kama right nononta ya mugun murza da sai da Yasmin ta bankare, ya saki mugun ta ƙara sakin wani mugun ƙara. It's as if this is the first time yake taɓa nonon mace. He won't lie, this is the best one da ya taɓa taɓawa a rayuwar shi. Nono just fit into hand perfectly, subhanallah. Boobs ɗinta Yasmin a kai. A bit hard yet a bit soft. Nonon yayi laushin da ya riga da ya ɓaci kamar auduga, tamkar mecece zai kwatanta wanda tafi komai laushi a duniya. Gaskiya. Hawayen faɗowa daga idanuwan Yasmin ɗin kawai suka fara yi saboda zafin sakin bakin Mahir ɗin yayi ya fara kissing ko ina a fuskanta da sauri sauri, har ma saman nonuwanta, har zuwa idonta, har zuwa wuyanta, har zuwa ko ina ya shiga kissing kafin ya wani kalan ɗaukanta kamar ya ɗauki doll zuwa gado. Kwantar da ita yayi yana fisge tawul na jikin shi yayi yar bai ma san ma inda ma ya jefar da tawul ɗin ba. Hawayen jikinta hayewa kawai yayi jikinta. A hankali ya zo ta gefen ta ya kwanta, ya kai hannuwan shi ɗaya da ya ɗaura a saman boobs nata da nipple is so shoot out. Check boobs ɗinta yayi, wani kalan murza su, ya kai bakin shi ya ɗaura a hannun abun nan duka. Da ya san dalili da ya ce mata Yasmin ta riƙe, ya haka dinga cewa Yasmin ta riƙe shi. Wani kalan kankame shi ta yi gam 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 gam, tana jin yadda yake kissing nata passionately. Bala'in matse ta Mahir ɗin yayi a bango kamar zai ɓallata da bango.
Kamar zai haɗa ta da bango, ya shigar da ita cikin bango, haka take ji yana kissing ta. Yadda yake sakalo every part na bakinta and angle yana sha, zaka ɗauka kamar ma akwai wani imbadin ne, chocolate ne a cikin bakin nata mai daɗi. Da way yake kwakulo abubuwan da yake tura tongue nata yana tsotsa kamar ma lollipop, haka yake shawowa, ya zuƙo, ya zuƙo ta can, ya kwakulo can, ya kwakulo ramin can, ya kwakulo lungun can, yadda ka san mai kwakulo wani abu daga cikin abu in an tara, yana nemowa, yana lakatowa, yadda yake abun nan ɗin. Wannan yarinya ita ce yarinyar da Mahir da gangar jikin shi ke so. Gam gam Yasmin ɗin ta riƙe shi, kukan ma tana nema ta rasa. Kiss ɗin da yake mata na aika mata so many many saƙo a jikinta. Sometimes love don't have to be expression action. Kawai dai saƙon soyayya yana zuwa ta inda sama da kalamai ko wasu kalmomi ba za su iya fassara su ba. Yadda Mahir ke kissing nata is telling her entire body cewa "I love you, Yasmin." Kun gane ko? Yadda yake yi mata ɗin dole ne duka ko ina da ko ina da kowane lungu da saƙo yake karɓan cewa yana ƙaunar ta. Cikin ya mato cikin soyayyanta, ya mato cikin ƙauna da rayuwarta. A bit hard yet a bit soft nononta yana jin fa. Yana haka ya kai bakin shi kan bakin nononta ya murza, yana haka ya ƙara komawa ya shiga sha. Ihu Yasmin ta yi za ta fisge kunnenta, Mahir ya riƙe gamgam kamar ma ƙarfe, ko motsi ba ta ƙara yi. Da ya kai bakinsa cikin kunnenta yana tsotsa, sai ta ji kamar za a zare mata rai. Yadda yake sha mata kunne yana na abun nan da aka rantse da Allah ba ha yana son ya shigar da harshen shi can cikin kunnenta ne, yana murza mata nono, yana sha mata kunne, haka take jin wani bala'in daɗi yana fisganta. Yasa ta ji kawai zai za ta shiɗe, numfashi kawai take fitarwa babu ƙaƙƙauta, bata ma san ma me take ba yanzu kan. Ya riga da ya gama komai da komai, ya kwakwalwanta ya riga da ya tambazar da tunaninta, ya jefa shi wata duniya. Fashewa ta yi da wani irin kuka da baya fita sosai. She don't even know what she is saying. Da ta ji, ta dai ji tana magana, ta dai kuma ji magana na fitowa daga bakinta, amma ba za ta iya cewa ga abin da take faɗa ba. Ni ma ji nake tana dandaren damban. Allah ka bar ni. Sakin kunnenta ma ɗin yayi, ya hau saman jikinta ya fara manna mata kiss tun daga wuya. A hankali ya sauke bakin shi a saman kan nononta. Saman rigan ya shiga sha. Haukacewa Yasmin ta yi, ta ma rasa ma inda za ta saka kanta, ture shi kawai take yi ta tashi. Za ta tashi ta yi za ta gudu, jin kamar maranta zai fita. Fisgo ta Mahir ɗin yayi, fincike ƴan rigan da ya rage a jikinta ya yage. Boob ɗin nan Yasmin kawai sai suka fito a waje kawai warwas. Duka fashewa da kukan wahala, daɗi, tsoro da gushewan hankali Yasmin ta yi sosai za ta tashi. Danne ta Mahir ɗin yayi, shammace ta kawai, ya ɗaura bakin shi akan nonon ta ɗin kuma. Jiyan zuciya ta sauke, Yasmin ta kwala ihun, kanta na juyawa mata is as if she is not more a duniyan makaku, duniyan masu jin daɗi. Me kake mini? Wayyo Ammi, wayyo! Kasa ƙarasa kiran sunan Ammi ta yi, jin kiran sunan ta yi, jin Mahir na ƙoƙarin haɗiye mata nonon ta gabaki ɗaya. Ko motsi ba ta iyawa saboda yadda ya riƙe ta, numfashi kawai yake babu ƙaƙƙautawa. Ban tausayi ya sa hannuwan shi ya ɗage skin nata sama, ya danna dick nashi saman pant nata. Ush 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 ush! Mahir ya hau wani irin gurnani kamar rago. Jin yadda pant nata yake a jike, ya ji ma ba zai iya ba, janye pant ɗin kawai ya gefe yana karanto addu'an saduwa da iyali a ran shi. Ya kai dick ɗin shi saman kofan ya danna, ya ji fam kamar wajen a ɗinke. Bai taɓa sanin cewa dama akwai virgins ba. Virginity ma a school ya sani ko a class, rannan ya ji shi waya sayin ai babu ma virgin kuma a duniya yanzu. Virgin to 18 80 tun 80 suka ƙare. Hauka cewa Mahir ɗin yayi, dan shi bai da haƙuri, yana taune kan nononta ya sake dannawa da all his strength. Ihu Yasmin ta yi da sai da gidan gabaki ɗaya ya amsa. Da wani kalan sauri Mahir ɗin ya ɗauke dick ɗin daga kan gaban hall na gudun kar ya kashe ta. Dan ya riga da ya ji ya fita girma sosai gaske ba kaɗan ba. Like far far ɗin nan, dan shi kanshi ya san Allah ya mai very very dick, hug and long dick, and Yasmin is as if ba mata in ma abun ma dai a rufe, in ma abun ma a buɗe, to ya riga ya fi ƙarfin ta, ballantana kuma abu ya rufe. Duk da yana jin yadda take kuka, ya kasa mata komai. Haɗe ƙafafuwanta yayi, ya matse dick nashi sosai a tsakiyar ƙafafuwanta, yana fucking things nata, crowns nashi na taɓa labia ɗinta. Bubbugawa yake yi da mugun ƙarfi, yana squeezing da shan boobs ɗinta.
To his content ya ce, "Ah, I love you Fatima, ina son ki, wayyo Fatima, ina ƙaunar ki, wash. Fatima, Fatima, yaki yaki shigo, ina so na sadu da ke. I want my wife so but wayyo wayyo." Ya wani irin ja nipple nata kamar ma zai cire. Ya kankame ta, wani fesa mata uban abun nan a jikinta da gado suka yi wani fasha-fasha. Ya mugun kankame ta yana mahaukacin shan mata nono, ya ɗaga hannayenta ya ɗaura a saman kanshi, murza can ƙasan ya fara, ya ce, "Hug me, hug me tight please." Kankame shi Yasmin ta yi, wani irin son shi na ƙara shiganta yana ratsa ta ko'ina. Ko minti 2 ba su yi ba bacci awon gaba da su gabaki ɗayansu, nononta yana nan a bakin shi yana sha. A hankali Yasmin take buɗe idanuwanta da ƙyar, rabon da ta yi baccin da ya mata daɗi yadda wannan ya mata har ta ma manta wai last hakan ya faru da ita. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.